A yau Asabar ne za a gudanar da zaɓukan cike gurbi a wasu mazaɓu guda 16 a sassa daban-daban a faɗin Najeriya, inda aka samu wasu kujeru ko da suka ajiye suka koma wata kujerar ko kuma waɗanda suka rasu. Sai dai zaɓen a jihohin Kano da Kaduna suna matuƙar ɗaukar hankali, musamman a arewacin Najeriya, inda ake ganin tamkar wani sabon gwagwarmayar siyasa ce za a sake yi domin nuna ƙwanji tsakanin wasu jigajigan 'yan siyasa masu ƙarfin faɗa a jihohin biyu. Sannan a Kano akwai siyasa da tsama mai zafi a tsakanin tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje da Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yanzu za a iya cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya gada. Haka kuma yanzu akwai matakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I. Jibrin, wanda shi ma yake da ƙarfin faɗa a ji a siyasar jihar. A jihar Kaduna kuma gwagwarmayar nuna ƙarfin iko ne tsakanin tsohon gwamnan jihar Nasiru El-Rufa'i da kuma gwamnan jihar mai ci yanzu Uba Sani, wanda ya gaji El-Rufa'i, inda tun bayan ɗarewa karagar mulkinsa aka fara ganin ɓaraka tsakaninsu, wanda a cewa baya abokai ne na kusa. Sannan waɗannan manyan 'yan siyasar da adawar da ke tsakaninsu ne ya sa ake ganin zaɓukan cike gurbin jihohin za su fi ɗaukar hankali, musamman ganin yadda tuni lamura suka fara ɗaukar zafi a wuraren yaƙin neman zaɓe. Sannan a Kano dai za a fafata zaɓen ne a kujerar mazaɓar Bagwai da Shanono da Gwari da Tsanyawa duk a majalisar jihar. Sannan a jihar Kano asali dai siyasar Ganduje da Gwamna Abba duk sun kasance a tsarin siyasa ɗaya, Kwankwasiyya, lokacin da Ganduje yake mataimakin gwamna shi kuma Abba yake kwamishinan ayyuka. Shi ma Sanata Barau ya taɓa zama tsarin na Kwankwasiyya, inda dukansu suka kasance a ƙarƙashin tsohon gwamnan jihar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Bayan Ganduje ya maye gurbin Kwankwaso ne a matsayin gwamna, sai rikici da saɓani ya ɓarke a tsakaninsu, inda Ganduje ya ja wasu jigajigan tafiyar, wasu kuma suka tsaya tare da Kwankwaso. A zaɓen shekara ta 2026, wanda shine karo na farko bayan rabuwar Ganduje da Kwankwaso, inda Kwankwaso ya fice daga APC ya koma PDP ya tsaya yar da Abba a matsayin ɗan takara, shi kuma Ganduje ya tsaya domin nema sake komawa wa'adi na biyu. Zaɓen ya yi zafi sosai, inda a zagaye na farko aka gama ba tare da sanin cikakken wanda ya samu nasarar zaɓen ba, sai da aka yi inconclusive kafin Ganduje ya samu nasara. Amma zaɓen shekara ta 2023, bayan Kwankwaso ya fice daga PDP ya koma jam'iyyar NNPP, sai ya sake tsayar da Abba, shi kuma Ganduje ya tsayar da mataimakinsa Yusuf Gawuna, inda suka fafata amma Abba ya doke shi. Wannan ya sa tsamar ta ƙara faɗaɗa, inda magoya bayan APC da NNPP suka zare suna tafka muhawara a siyasar jihar. Sannan shi ma Sanata Barau ya ƙara samun tagomashi ne bayan ya zama mataimakin shugaban majalisar dattawa, inda har ake tunanin akwai ɗan takun saƙa tsakanin tsaginsa na APC da tsaginsa na Ganduje, duk da cewa suna nanata cewa babu wata matsala a tsakaninsu. Sai dai ana ganin yanzu fafatawa ce tsakanin APC da jagororinsu, wato Ganduje da Sanata Barau na NNPP, da jagororinsu na Kwankwaso da Abba a gefe guda, inda kowane ɓangare ke son nuna ƙarfin iko. A jihar Kaduna kuma za a iya zaɓen majalisar jihar a mazaɓar Basawa bayan tsohon ɗan majalisar Jamil Albani ya zama shugaban ƙaramar hukumar Sabon Gari. Sai kuma na cike gurbin majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Chikun da Kajuru bayan Ekene Abubakar ya rasu. Uba Sani da El-Rufa'i dai abokai ne da suka daɗe a tare suna siyasa, inda El-Rufa'i ya tsayar da Uba Sani a matsayin ɗan takarar gwamna da yake so ya gaje shi bayan ya kammala wa'adinsa na biyu. Sai dai jim kaɗan bayan Uba Sani ya fara mulki, sai magoya baya suka fara takalar juna, lamarin da ya sa biyun suka fara nuna cewa raɗe-raɗin kawai ba tare da makama ba. Daga baya tsamar ta fito fili, inda har ta kai ga tsohon gwamnan ya fito ya bayyana cewa a masa bita da ƙullin siyasa daga jihar.